Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abu Sufyan, kashi na 24. Ganin da sauran lokacin sallah asubahi, sai ya ɗauko carbi ya soma jin istighfari har zuwa sanda ya jiyo an kira sallah na biyu. Ya gabatar da raka'atayn alfajr, sannan ya ɗora da farilla. Ya zauna a zikar kamar yadda ya saba har sai da alfijir ya keto, sannan ya shafa addu'an shi. Kicin ya nufa, ya kunna silinda, yana jingine jikin bango. Ruwan ya tafasa, ya juye a flas. Ya kuma ɗora wani, shi ma sai da ya zafi, sannan ya sauke tare da kashewa. Cike da fargaba ya isa bakin katifar ya zauna, yana kallon hawa da saukan numfashinta. Tunanin yadda zai tashe ta yake, domin sosai yake fargaba karo da rigimarta. Fuskar shi ya kwanta saman filon da ta kwanta. Ya lumshe idanuwa cike da tarin ƙaunarta. Abin mamaki, maimakon ya tashe ta, sai kawai ya soma bacci. Tun zamansa Maryama na jinsa, banza ta yi da shi saboda haushin da yake bata yanzu. Jin ya soma saukar da numfashi, alamun baccinsa ya nisa, sai ta yunƙura cikin cije lips ta sauka daga saman katifar. Sannan bisa hankali ta isa kicin. Ruwan da ya dafa na tukunya da flas ɗin ta juya a bucket ta kai toilet. Cike da juriya ta gasa jikinta da kyau, ta kuma tsarkake jikinta, ta zo ta gabatar da sallah. Ba wani cikakken addu'a ta zame a nan saman prayer mat ɗin ta kwanta, ba jima bacci ya ɗauke ta. Bayan awa 3 Abu Sufyan ya farka, a hanzarce miƙe tsaye, hango ta cure wuri ɗaya, gabanta ya isa ya sunkuya ya shafi. Gabanta ya isa ya tsugunna ya shafi neck nata, zafi rau, alamun zazzaɓi ya kama ta. Afuwan Maryaman Baffa, sanki da ƙaunarki ne suka yi min jagora nuna miki ainihin begen da ke ruhina. Motsawa ta ya rungumo ta jikinsa, ta buɗe idanuwa tare da fashewa da kuka. Ya salam, an taɓo manya fa. Ya furta hakan a ransa. Sorry ruhin Abu Sufyan, ai ba zan ƙara ba. Wani ma ke ce kika ja na biki da ƙarfi. Sake lafiya ta jikinsa tana ci gaba da kuka, wanda da gani ka san tsabar shagwaɓa ne. Hamma ne? Kai ta gyaɗa, ta yi masa haƙuri, ba zai sake ba. Ka tabbata? Ta yi magana cikin murza idanu. Ke dai ki daina kuka, shine fata na. Shiru dai tana sauke ajiyar zuciya. A hankali yake typing bayanta, ita ko sai ƙara shigewa jikinsa take yi. Lamarin da ke son maida shi ruwa ba tare da saninta ba. Yana rana Abu Sufyan ko compound bai leƙa ba, yana tare da Maryamun ɗinsa. Yana tare da Maryamu Daru a faɗinsa. Haka ta zume masa tamkar ‘yar yayi, abu kaɗan ta fashe masa da kuka tana kiran baffanta. Sosai ba ta kulawa da ya dace. Kafin yammaci, tafiyar ta ya dawo daidai, domin yini shiga ruwan zafi ta yi. Sannan da ya fita sallar la'asar ya biya kemis ya siyo mata magani. Shi sa ta ji ta koma ras. Da dare ya Abu Sufyan ya kuma angwancewa, amma bisa hankali ya bi da ita. Duk da haka sai da ta yi kuka, amma bai kai na jiya ba. Zaune suke saman yana ba ta breakfast a baki, amsa take idanuwanta kulle saboda yawan kallon da ya matsa mata da shi, wanda ke bata kunya ainin. Baffa na Ardo, dadan Buba, wallahi Hamma zai kashe muku ne. Ba na son shi, a zo a kwance auren, na fasa, ba na yi. Dariya ta fashe da shi tare da kai masa duka a jiki. Dariya ta fashe da shi tare da kai masa duka a kirjinsa. Janyo ta ta faɗo jikinsa. Raguwa kawai. Ina ga Laila sai na ba mu labarin irin kururuwar da kika yi, tamkar wanda ake zarewa rai. Kuma in ce ko ƙara biki musu ba. Kuma in ce ko kara biki musu ba, dan biki kira sunan su ba wurin neman agajin. Tura baki ta yi tare da kai da kau da kanta gefe. An jima kika sake min kukan na rikodin zan yi miki. Da wace wayar? Za ki ganta ai idan kin sake yin kukan banza. Kai ko Hamma, dan baka san yadda na ji ba ne shi yasa kake cewa raki ne. To sanar da niyya kika ji. Goshinta ta buga masa a ƙirji cike da shagwaba ta ce, wallahi zan yi ma kuka in har baka bari ba. Afuwan, wasa nake miki, alfahari na. Allah dai ya miki albarka ya kuma albarkace mu da samun zuri'a na gari. Amin. Ta amsa a can ƙasan maƙoshi. Bayan ya taya ta gidan ya kammala, sai suka fito harabar gidan suka shimfiɗa kafet ɗin sallah a inuwa suka zauna. Hira suke sha abinsu cike da shaƙuwa, wanda so gami da ƙauna mai tsafta ke gudana. Jingina da jikinsa ta ta daga fuskarta suna kallon cikin idanuwan juna. Ita ce ta soma janye nata yayin da shi kuma ya sauke ajiyar zuciya. Hamma, wai duk wannan hidima da kake tun daga zuwa magarin kura har kawo yanzu, ina kake samun kuɗaɗen? Kunnen ta ya ja ta saki ƙara ya kuma matsewa. Wani ƙaran ta saki cikin faɗar. Na tuba amma na san ba za ka taɓa bin hanyar banza ba wurin tara su. Kawai dai yanzu na ji sanin abin da ya dangance su ya zo min a rai.
Sakin kunnen yayi ya kai harshensa saman shi. Ta zabura ta koma gefe baki ture. Kwaikwayon yadda ta yi ta sanya dariya ta dawo ta zauna. Shi kuma ya gyaran murya. Maryama, dukiyar da Baffa ya mallaka mai yawan gaske ne. Kin fi kowa san da ita. Ne ta yi mana hidima. Sannan wankin motar da nake yi ya taimaka wurin ƙara taruwarsu. Haka ina siyan abu idan na samu riba ko yaya ne, a take a wurin nake saidawa. Wannan sana'ar ba wanda ya san ina yin ta sai abokina Salis. Domin lokuta da dama tare muke siyan kayan, kuma sosai ake samun alkhairi a cikinsa idan har baka sanya doguwar buri ba. To kin ji ta yadda kuɗin yayi ta yin yawa. Sannan an samu nasara hakan ne ta sanya wa albarkar Baffa da Ummi, domin kin san addu'ar iyaye akan 'ya'yansu babu hijabi. Masha Allah, haka ne kam. Sannan na amince lallai Hamma na jarumi ne ta kowane fanni. Ƙasa ya da murya ya raɗa mata. Ai kam dole kike amince ni jarumi ne tunda na. Da sauri ta kulle masa baki cikin girgiza kai tare da rintsa idanu. Dariya ya sanya cike da tsokana ya koya wuyanta sumba. Ta faɗo jikinsa ya ƙanƙame ta cike da nishaɗi suka soma dariya. Cikin kwanaki 2 Abu Sufyan da Maryama sun ƙara shaƙuwa fiye da tunanin mai karatu. Da ƙarfi da yaji Abu Sufyan ya soma rage wa Maryama jin kunyar shi, domin komawa ya duk abin da ya fahimci yana saka ta jin kunya, shi yake mata akan dole ta soma ramawa, shi ma cikin kunya, domin da alamun kunya a jikinta yake. Hakan ko ya taka rawar gani wurin ƙara dasa ƙaunarta a zuciyar Abu Sufyan. Hamma, kuɗin sadaki na na baka kyauta, sai ka haɗa da na hannunka ka ja jari. A'a, alfahari na ba za mu yi haka da ke ba. Ki dai faɗi abin da kike so a siyo miki. Tam na baka zaɓi Hamma, tunda ka maida min da kyautar da na yi maka. Ki fahimce ni dear please. Na fahimce ka ai. Yawa alfahari na. Ina ganin a siyo miki zinari ki riƙa ado da shi. Kin ga shi ma kadara ne. Ok, hakan ma yayi. Amma kana ganin kuɗin zai kai a samu zinari? Amma bai kai ba zan cika miki. Shikenan, na gode sosai mijin Maryama. Mention not my soul. Sai ta miƙe ta tabbatar da ta saita hanyar tsira sai ta ce, "Oh Hamma mai ƙarancin kunya." A hakan ya zabura sai kama ta ta arce a guje. Murmushi yayi cikin sosa gemun sai ce, Maryamu ho ga tsoro ga tarin tsokana. Allah dai ya bar mu tare cikin ƙauna mara iyaka, amin. Dan misalin ƙarfe 11 da Abu Sufyan ya fita, gashi har lasar ta yi bai dawo ba. Tun Maryamu na kallon agogo har ta gaji. Bayan da ta idar da sallah sai ta shiga kicin. Aiki take amma samuranta ba daɗi. Domin tun tarewarsa a gidan bai taɓa nisan da ya haura 30 minutes ba. Har ta kammala girkin bai dawo ba. Zuwa lokacin haƙurinta ya ƙare domin tana kwashe abincin hawaye na zubo mata. Bata ji sallamarsa ba sai sauka hannayensa da ta ji a saman bayanta. Duk da ta ji tsoro amma bata nuna hakan ba. Hasali ma kaucewa gefe tana kallon sa mai ɗauke da harara. Biyo ta ya so mai tana ja baya har ya ƙure ta. Ta sunkuya ƙasa ta fashe da kuka. Murmushi mai sauti yayi tare da ficewa ya ɗaura alwala. Ya nufi masallaci domin ya ji an soma kiran sallah. Kin yi mata magana ya kuma tunzura ta ta ƙara bolin ɗin kukan. Sai da ta yi mai isarta sannan ta ɗauro alwala ta gabatar da sallah. Sai sauke ajiyar zuciya take yi. Sai bayan isha'i ya shigo da sallama hannunsa ɗauke da babban leda. A ciki ta amsa mishi ya ja ya tsaya a bakin ƙofar falon ya rufe ta da idanu. Tashi ta a hankali ta isa wurinsa. Ta niyyar amsar ledar ya janye hannunsa. Ta kalle shi a mayarice. Ɗage mata giraye ta kwa tura baki. Bata ankara ba ta sanyi lips nasa a saman nata. Za ta gudu ya saki leda hannunsa ƙasa ya riƙe ta. Ta yadda motsin kirki kasawa ta yi. Sai da ya gaji dan kansa sannan ya sake ta. Ta ƙirjin nasa ya kulle hannayensa. Ta haɗa ƙirjin nasa ya kulle hannayensa sun jima a haka cikin sauƙin numfashi. Afuwan mai saul, rufin asirinmu na tafi nema, kuma an yi nasara insha Allah nan ba da jimawa ba zan mai da gidanmu abin kallo da bargewa. Allah ya cika maka wannan burin. Amin, da fatan kin huce. Eh, dama ban yi fushi ba, kawai ke kuka ce ta dame ni har ya sa ni kuka. Ayya, I'm sorry alfahari na. Dan buga kanta ta yi a ƙirjinsa, murmushi ya domin ya san ba za ta yi magana ba. Mana a jikinsa suka ƙarasa saman rug suka zauna. Wanko mana fruit ki zo ki bani abinci a baki domin yau rama kura a miyar da za a yi. Tashi ta yi ba tare da ta ce ƙala ba. Girgiza kai yayi yana hasko wani lamari wanda baya fatan samuwarsa, wato samun saɓani a zaman su. A bakin kuwa ta bashi har sai da ya ƙoshi, amma har lokacin fuskar ta babu gamsasshiyar walwala. Oya, gyara zama in baki ke ma. Na ƙoshi. Me kika ci? Babu. Ki ce kin shirya ma ɗora ta hanci da baki kenan. Kallonsa ta yi, ya cilla mata harara sai ta murmusa ta gyara zama tana cewa, Hammana, Raina ne ya ɓaci kuma ina ta son in dawo daidai amma na kasa. Duk in kin ji haka ki yi ta jin istighfari. Shaiɗanin da ya matso ki zai kauce. To Hamma, na gode. Hancinta ya ja ta ƙyalƙyale da dariya, shi ma dariyar ya saka. Bayan sun kammala ya janyo ledar da ya shigo da ita lokacin tana kicin. Kwalin wayoyi ya ciro biyu, Vivo da Tecno, dukkansu touch, amma ƙanana domin ba su da tsada sosai. Zaɓuwa ce kike so? Ni kam duk wadda ka bani ina so kuma ina godiya. No, ki dai zaɓa na ci. Ta miƙa hannu ta ɗau kwalin Vivo tana ta zuba godiya. Ta miƙa hannu ta ɗauki kwalin Vivo tana ta zuba godiya. Fito da ita ki kunna domin tana da caza, a gidan Ayuba aka sanya su. Fito da ita ki kunna domin tana da caji, a gidan Ayuba aka sanya su. Waye Ayuba kuma? Me na fef ɗin da na baki labarin karamcinsa gare mu. Oh, na tuno shi. Good. To tun fita na muna tare domin shi ya min jagora na siyo mana phones. Ya kai gidansa aka sanya su a caji. Daga nan sai na raka shi aiki, a can ne muka tattauna akan sana'ar da zan soma. Sai ya bani shawara wacce take da kyau, ko idan an dace za a samu albarka. Wace sana'a ce haka, Hamma? Business ɗin riguna zuwa ƙasashe maƙwabtanmu kamar Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana da sauransu. To kai Hamma, ina ka ga kuɗin soma wannan sana'a? Dariya yayi, bin diddiginki ke ƙara min sanki mara misaltuwa. Yau ai dole ne Hamma, don bana fatan ka ba hanyar banza. Kalaman Baffa na mu ji tsoron Allah a cikin lamuranmu shi nake tunawa a kullum. Da kyau matar Abu Sufyan. Sun ne kanta ta yi. Abokinsa ke yin harkar kuma ya ce yana da amana. Don ya jima yana ce masa ya kawo ko da 50,000 ne ana haɗa rigunan ko guda 10 ne. To Allah bai nufa zai soma ba domin hidimar gida da iyali. Ga na mahaifinsa ba zai bar shi yin business ba. Shi ne ya kai ni wurin mutumin, yanzu haka mun gama magana. Har na bashi 70,000 cikin raguwar kuɗin hannuna. Gobe zai siya gyallayen a ɗinka, cikin satin nan zai tafi da kayan Kamaru. Ya tabbatar mini zuwa nan da sati 2 zai koma da kuɗin. Sai a cire ribar da aka samu a kuma haɗa wasu ya kai Ghana ko Nijar. Masha Allah, Allah ya taimaka, ya sanya alkhairi cikinsa ya kuma kaɗe tsautsayi da asara. Amin ya Allah. Hamma, kana tare da nasara duk inda ka faɗa, kai Allah mun gode maka. Shi ne kam abin godiya, don ba dabarar mu ya ba mu bai darsa ne. Gyara zama ya ɗora. Gobe insha Allah zan je gidan Alhaji Saifuddin. Ayuba ya yi waya da shi akan ina son sana'a, ya ce in je gobe. To kuma dai, to shi kuma waye haka? Mai gidan nan yana da tausayi musamman ga irin mu talakawa. Allah sarki, Allah ya ci gaba da taimakonsa kamar yadda yake taimakon mabukata. Amin. To ya magana zuwa banki? Na fasa zuwa, zan dai ƙoƙarin buɗe wani account. Amma na bar wancan domin ban shirya bayyana ga su Ummi ba. Saboda me? Saboda barista Maryama. Dariya ta sanya domin ta gano ya so mun gajiya da tambayoyinta kenan. Wani kwantena ya fito ya buɗe, ta zuro kanta tana son ganin abin da ke ciki. Sarƙa ce mai kyau ta zinare. Ga haƙƙinki, sai ki ta yi wa Hamma kwalliya. Amsa ta yi cike da ɗoki. Hamma, na gode sosai, Allah ya rubuta. Hamma, na gode sosai. Amin son, zan kai ki gansu. Wayyo daɗi kashe ni. Ta yi furucin cikin tsalle. Ai kam zai kashe ki an jima kaɗan. Harara ta shilla masa ta sunkuya ta ɗauki kayan abincin da suka ci ta nufi kicin. Bayan ta biyo yana ci gaba da tsokanar ta. Ummi, na gaji da iya shegen yayi Bello, wallahi zan iya soka masa wuƙa ya mace kowa ya huta. Ya salam, anya takura ta baki da taɓin hankali kuwa? Garas nake Ummi, na dai kai bango ne akan iskancinsa. Din ya ce ki aure shi shine iskanci? Eh wallahi, kuma duk in ya ƙara min magana banzan nan sai na bi masa tabo a jiki. Da haka ki kira sa ki ja masa kunne saboda ni ba sa tsohuwa ba ce. Duka Ummi ta kawo bakinta ta gwabce ta fice cikin dariya. Ai kam Ummi tunda ta ce ba ta son shi, ba sai fice harkar ta ba. Idanu waje Ummi ke duban Khalifa. Yes, na ƙosa lokacin tafiyar ta school ya zo. Ta yi nesa da sokon banzan nan. Ya kuma cewa, a fusace Ummi ta yunƙuri za ta kamo sa, shi ma ya fice yana dariya. Yaya Bello baya da lafiya, wata rana ya yi ta tiƙa rawa ga shan taba. Kamila ta ce hakan wace duka duka shekarunta 6, amma ta gano rashin nutsuwar Bello. Cike da mamakin kalaman yaran nata ta miƙe zuwa bedroom domin ta ji motsawa autanta mai suna Rahama 'yan shekaru 3 a duniya. Little Aisha ta zama 'yan mata son kowa kin wanda ya rasa. Ga farin jini wurin al'umma musamman samari, amma babu wanda take kulawa. In kana so ku samu matsala da ita ka ce kana son ta da aure. Ai kam daga ranar ta gama maganar arziki da kai. To masu sauraro, bari mu tsaya a nan.
Ku tara da mu a zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.